Haɗari ba ne yan uwa sosai. To shi kasuwa ɗinan da ake ta magana, Alƙur'ani ya yi magana ko a cikin Suratul Baqara da mutanen Annabi Musa suka yi ta mujadala da shi akan kawo musu saniya da za su yanka. Qalu inna rabbaka bayna lana ma hi qala innal kaza kaza har zuwa ƙarshe dai. Bayan an samu saniyan duk an gama wannan rigimar, ga ta saniyan sun samu, amma abin da zai baka mamaki, sun maƙasat qulubuhum min ba'di zalika bai kal hijarata aw ashaddu qaswa. Allah ya ce abin mamaki, bayan duk can kulata kulatin da suka gama da Allah da Annabi Musa, an samar musu da abin da suke so din, sannan kuma abin mamaki sai zuciyarsu ta bushe, ta yi fumfurfun, ta ƙeƙashe ga baki ɗaya. Allah ta'ala ya yi mata wani irin kwatanci, ya ce wa hiya kal hijarata aw ashaddu qaswa. Allah ya ce abin mamaki, zukatansu ta bushe kamar dutse. Allah ya ce kai ta ma fi dutse ƙarfi. A wannan aya daga nan ne malaman sufaye suka gano cewa to duk duniya ba abin da in ya bushe yake zama haɗari kamar zuciya. Dukka abubuwa na halittun Allah ba abin da in ya bushe yake zama mafi munin haɗari kamar zuciya. Tunda Allah ya kwatanta ta ainihin da menene? Da bushewar dutse. Mun san ko dutse in ya bushe abin yana da wahala, sai an taru ake fasa shi. Kai sai Allah ta'ala ce kai au ashaddu qaswa, kai zuciyarsu ta fi dutse ta wuri. Fa inna min al-hijarati lama tafajjara minhu al-anhar. Allah ya ce a'a, ai dutse akwai wanda ruwa ainihin korama na ruwa ke fitowa daga cikin dutse. Wannan min halan ma yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Allah ce daga cikin zukata akwai zuciyar da take dutsen yake kecewa ruwa ya fito. Amma fa mallahu bi ghafilin amma ya'malu. Allah ya ce dutse ya fi dutse ya fi zukatan su laushi. Ruwa na fitowa daga dutse, sannan dutse na kecewa still ruwa ya fito, amma zukatansu ruwa na imani bai fitowa. Allah ya kwatanta zukatansu da kenan ruwan imani na ɗis in zuciya ta bushe ba zai zuciya ba za ta taɓa samu ba. To kaga wannan kasawar to ba ƙaramin tashi hankali ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ka tsere mu da kasawa alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kasawa kala biyu ne, akwai kasawa na kufar, akwai kasawa na musulmai. Bushewan zuciya na kafirai siffarsa daban, bushewan zuciya na musulmai siffarsa daban. Mutum musulmi ne, ya yi imani da Allah, ya yi imani da Maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma abin mamaki zuciyarsa ta bushe, ta yi fumfurumfun. To abubuwan da zai aikata ba isa ba, to ko dai daidai da na kafiran ko ya fi ma na kafiran muni, Allah ka tsare. To shi ma still haka idan kafiri bai zama kafiri har ya kai wannan matakin sai zuciyarsa ta kai wannan limit na kasawa, ma'ana sai ta bushe ta yi fumfurumfun sannan haka ke faruwa. Abin da nake so mu tattauna a nan shine wasu abubuwa wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya kiraya daga cikin abubuwan da suke kawo bushewan zuciya. Su ne za mu tattauna a kai, kamar nukudodi guda uku ne muhimmai. To sannan bayan nan sai mu ga to ya za mu yi mu karye wannan kasawa, mu ruguza wannan kasawa da abubuwan da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa. Amma daga ciki ɗaya rak za mu ɗauka shine wanda muke yin shi yau da gobe, shine tasirin zikirin Allah. Shi ma jama'atan, a taron jama'a shi kaɗai za mu ɗauka wurin karye wannan ƙasawatul kalbin da muke magana. Wannan shine abin da za mu ɗauka insha Allah, saboda kan lokacin ya ja da nisa har lokacin sallah ya yi ba mu kai inda muke so mu kai ba. Bisa na taƙaita abin iya haka. Maulanmu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana daga cikin abin da ke kawo bushewar zuciya akwai yawaita surutu. Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Dawud yake cewa la taksirul kalama bi ghairi dhikrillah fa inna kasratal kalami min bi ghairi dhikrillah yaqsul qalba fa inna ab'adal qulubi inda Allah ko min Allah al-qalbul qasi. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa kar ku yawaita surutu barkatai ba kwa zikirin Allah da yawa, domin yawaita surutu ba zikiri yana kawo bushewar zuciya. Shi kuma mafi nisan zuciya daga Allah shine zuciyar da ya bushe. Ka ji wannan hadisi dan uwa.
Kenan in ka kalli duk wata sabga wacce ake yawan surutu a cikinta, to akwai haɗarin bushewan zuciyar mai ita. In dai wannan surutun ba zikiri ba ne, ba karatu ba ne, ba wani abu ne na addini ba. Baran ba da misali, ba dan wai na so na soke su ko na zage su ba. Kamar alal misali irin ratatan masu sai da magani ɗin na kasuwa. Mutum zai maka awa ɗaya yana surutu da bakin shi ba tare da ya yi sakan 10 na ya yi shiru ba. Kuma wannan surutun za ka samu zallawa yana kwarzanta wani abu ne. Insha Allah a kalmomi 100 da zai faɗa, insha Allah guda 90 ƙarya ne. Wannan na ba da misali ne, ba ina nufin wai misali, kamar misali ne dai, ko shi ne kamar mafi saukin abin da zan iya ba da misali da shi ko misali. Bayan shi akwai abubuwa da yawa na surutu da yawa, kowa ya sani akwai abubuwa barkatai, ya danganta da kila kai ma ba mai lasifika ba ne, ba mai ratata ba ne, amma kuma kai ma kila mai surutun ne a layinka. To duk sana'ar da kake yi surutun zai iya shiga ciki ba zikiri. Kai magini ne, kana miƙo-miƙo, bayar bayar, amma surutun ka ya fi ɗaura bulo yawa, surutun ka ya fi yafa filasta a jikin bango yawa misali. Ana samu ko ba a samu? Kai manomi ne haka, surutun ka ya fi noman yawa. Kai ɗan kasuwa ne, surutun ka a ainihin shagon ya fi kasuwan yawa. Kai ɗan makaranta ne a aji, in dai ma malami, to surutunka da ɗalibai ya fi ainihin adadin zamanka, adadin aƙila mintunanka yawa a makaranta. Kenan a kowane gaba na rayuwa, a kowane muhalli za a iya sami menene mai shegen surutun tsiya. To yawaita surutu barkatai na kawo bushewar zuciya, an ji maulan Rasulullahi. Wannan mun ji ɗaya daga cikin abin da suke kawo bushewar zuciya ko? To a ciki annabi ya ba mu magani, ya ce mana maimakon surutun to mu dinga zikirin Allah mana. Mukaddara kai bakinka ba mai shiru ba ne, a kukuturi ne misali. To ba sai ka koya mun harshen zikiri ba kawai, da ka buɗe baki la ilaha illallah, la ilaha illallah misali, ko ginin kake yi zikiri, ko noma kake yi zikiri, ko shago kake yi zikiri, ko ainihin ratatan lasbikan magani kake, in ka ce a sai magani, a sai magani, sai ka fashe da zikiri kawai. Ai akwai zakirin masu tallan magani ko ba haka wani wanda kawai in suka ɗan yi tallan sakan biyu kawai sai su buɗe zikiri kawai. To sai dai matsalar su ma za ka samu da lasifika suke zikir, za su sa ƙasar ne yana zikiri, su kuma sai su ihu da baki sai a sa ƙasar. Ina ma su ne suke yin zikirin ba ƙasar ba ko? In ya so su sa ƙasar ya yi talle, su sai su yi zikirin. To ɗan dama dama. To haka idan ka je gidan mata, gidan biki, gidan suna, za ka samu dandali dandali na cagwada kawai na surutu. To duka wannan na daga can amma da ke bushe zukata, in ji Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun samu abu nawa? Mun samu abu nawa? Ɗaya daga can abun da Annabi alaihi salatu wassalam ya ambata. Sai abu na biyu, Maulana Muhammadu Rasulullah ya ce mana al-israr ala zambi yaqusul qalb, zarcewa akan zunubai, kai ta zunubi, kai ta zunubi, kai ta zunubi, yana kawo bushewan zuciya. Ba shi ne abin da ya busar da zukatan su waɗancan Yahudawa ba. An ce kaza sun ce kaza, musu, an ce kaza sun ce kaza, an ce kasratul mirar, yawan musu da jayayya, musamman musu da jayayya. Kai fa koda na neman hujja ne, akwai fa haɗari, akwai haɗari. Irin wannan musan-musan da ake yi da mujadal mujadalan da ake na Facebook, kaga ana ta bararrake magana, wai ana hujjoji, ana kaza, ana kaza, ana kaza da sauransu. To inna lillahi dai wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba wasa ba, ba mamaki Allah, astaghfirullah, Allah ya kyauta. Muna husnul zan ga masu, muna husnul zan, amma ta iya yiwa mai yin ya haska wa mutane alkhairi, shi kuma ya kona kanshi, ya zama fitilla a ci balbal, ya zama fitillan kwai, ya haska mutane gaskiya, shi kuma ya kona kanshi. Ka san da ya kona kanshi shine ya ji shi ya kai, ya ji shi ya buge dan uwan husumarsa, ya ji shi ke da gaskiya wancan ya faɗi, ya ji shi ne a'ala wancan kaskantacce, ya ji shi ne kan daidai wancan ɓatacce. Ana samu ko ba samu? Daga nan alkibir wal ujub sai ya shiga kwakwalwarsa.
Amma masu yi muna musu kyakkyawan zato, ba don haka suke yi ba, amma akwai tsautsayin wanda za su iya samun haka zallatul qadam din a ciki. Musamman zaka samu wani kana kallon maganan zaka ga a zunzurutun son zuciya yake. Dole sai ya kare ƙarya ne, dole sai ya kare son zuciyarsa ce, dole sai ya kare kuskurensa, wai don kar a ce ƙungiyarsa ta yi laifi, ko kuma wai shi ya faɗi kamar wane ya kada shi, ko kamar wane ya fi shi hujja, ko kamar wane ya fi shi dalili. So ko mun gaskiyar abin sai ya ta ƙoƙarin da zai ta masa kwaskwarima, ya ta masa shafe-shafe, wai sai an gane shi ne da gaskiya. Wannan ba mu da zai haifar face sai bushewar zukata. Ba muna cewa masu kasi ba ne, ba muna zargin su ba ne, a'a, amma akwai wannan mukhatarar a ciki. Wasu su sun sani suna iya yi, amma wasu ba su sani ba. Allah ka tsare mu albarkar manzo Allah. Saboda haka kasratul mirar, yawan musayya, yawan jayayya, yawan kaza, yawan kaza, ko da a dandali ne, na daga can amma da ke kawo at-tamarrudul qalbi, wato tsaurin zuciya da tsaurin ido da taurin kai a rashin gaskiya kuma. To shi ma kasuwa ne na zuciya, bushewar zuciya ne. Ai abin da ya kai waɗancan bani Isra'ila wannan matakin kenan. Saboda haka duk lokacin da kaga jayayya za ta yawaita tsakanin kai da wani, ko da fa akan addini ne, ka yanki. Ka samu mamaki, walamu Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana muqimun bil janna ko bi darin ko bi baitin fi wastil janna liman taraka al mirara walau kana muhiqqan. Annabi ya ce wallahi na tsaya ma mutum da gida a tsakiyar aljanna, na ba da kyautan gida, kuma zan tsaya masa sai na ga ya shiga gidan ainihin aljanna ran alkiyama ga mutumin da ya bar musu ko da shi ke da gaskiya, in ji Maulana Rasulullahi. Ka ji wannan magana, liman tarakal mirara walau kana muhiqqan, ga wanda ya bar musu ko da shi ke da gaskiya. Wala tajajidu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, ko Allah ya ce kar ka dinga jayayya da ma'abota littafi kenan, ko da akan sha'anin addini ne, illa billati hiya ahsan, sai akan abin da shine mafi kyau. Kenan ko da hasan ne ba ahsan ba, kar kai. Idan wurin musayyan kaga cewa ba za a samu natija ba, ba za a gane gaskiyar ba, ba za a amfana ba, ba zai samar da fa'ida ba, to me amfanin yi? Babu. Ba ahsan ba ne. Ahsan shine a gane gaskiyar, a yi aiki da ita, kuma kai ka ji cewa ba wai ka kai ba ne ya sa haka, a ko da a harcenka aka samu kuskure to ka karɓa. Yana daga cikin ɗabi'an bayan Allah, idan suna jayayya akan sha'anin addini, to kowa yana burin ya gazamta a samu gaskiya a harcen ɗan uwansa, a wurin ɗan uwansa, ba a kansa ba, domin su suna yi dan Allah ne, ba dan son zuciya ba. Allah ka buɗe wani zukatan alfarman sayyidina Rasulullahi. Saboda haka wannan kenan, yawan surutayya, yawan ainihin musu, yawan jayayya da zarcewa, taurin kai akan abu na kuskure yana daga cikin abin da ya halakar da mutanen Annabi Nuhu. Wa asaru wastakbaru istikbaran, ko sun zarce akan zunubansu kuma suka girman kai, suka tamarrud. Ƙarshe Allah ta'ala ya halaka su. Annabi ya musu addu'a, Annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Allah ka tsare mu. Sai abu na uku, Maulana Muhammad Rasulullah ya ƙara faɗa ke cewa ainihin la ta'kul ta'am. Menene nassin hadisin naman ta auka maqal? Annabi alayhi salatu wasallam ke cewa azibu da'amukum bi ghairi bi dhikrillah, ku narkar da abincinku da zikirin Allah. Domin kwanciya bacci bayan an ƙoshi ba a narkar da wannan abincin da zikiri ba, shi ma yana busar da zukata. Ka ci abinci kai tatul kawai ka bi lafiyar gado, walau baccin safe, walau baccin rana, walau baccin dare, dukkan yana busar da zukata, an ji Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, muna ɗan taɓa ko ba taɓawa? Ana ɗan taɓawa. Sai an ci an yi wani ma kamar irin matasa matasan mu, plate ɗin ƙarshe na Indomi a teburin mai shayi shine na sallaman bacci. Bayan ya sha shayi kofi bakwai, ai kofi, ai sorry, ba bakwai ba ko kofi uku alal misali, ya sha ya ƙoshi da ƙwanshi guda biyu, to kuma zai ce a mashi Indomi ko yana da safen Indomi.
Ba zai tashi cin wannan indomin na ƙarshe ba sai zai tashi. Sai a girka mai wannan indomi ya ce tatil ya ket ya sha ruwa fiye wata leda biyu ya mutsuk. To daga nan kuma shikenan wai zai je kwanta bacci, yana zuwa in ya sufa a gado shikenan. Dan me zuciya ba za ta bushe ba? Ga hadisi na Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa. To ko ruwa ne ka kiyaye shan ruwan ka zo bacci, yana daga cikin abubuwan da ke kawo bushewan zukatan still. So da ka kiyaye daga ci ka kwanta. Shi yasa ba su a ci a ƙoshi, saboda ka ci ka ƙoshi zaka ji kana jin hutawa ne. Kana hutawa fa an samu, kana fa kwance an samu matsala. Saboda ka sai zuciyarka ta samu wani kaso na kasawa a wannan baccin da kai. Saboda mu kula da wannan yan uwa, ba ɗabi'ar kirki ba ne, ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ne. Hasili ma shugaban sayyidina Rasulullahi ya hana, ya hana. Saboda mu kula wurin ci barkatai, mu kula daga ci a kwanta. To shi ma kanshi fa cin a ƙoshin tatul yana fa bushe zukata fa. To ko gona ka dawo kenan ka ci sawa sawa, kar ka ce tun safe ban karya ba, iya ainihin kofin koko na sha da kuli-kuli yan fili-fili ɗin nan guda biyar, saboda haka sai na ci saman da kari bakwai. Kaga ba daidai ba ne. Akwai muhatsa, akwai haɗari a cikin faruwar haka. Saboda sai mu kula yan uwa, ba a so a ci aita har cikin. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ma mala abin adami wa ayin shari min batnihi, dan adam bai taba cika jaka mafi shari kaman jakan ciki ba alaihi salatu wassalam. Saboda mu kula da ci. Akwai abubuwa da yawan da suke kawo kasawa na zuciya, na ba da misalan uku ne kaɗai daga ciki. Bayan su isarar Allah zambi yana ciki, zarcewa akan laifi. Ai ba dan wani ma da suke yin kaza. A wato ka raina abin da kake na laifi, wasu wani masu kaza suke yi, kenan sai ka kai kaza za ka daina. Wani shine ma'anar su wani ma suna yin kaza. Da ai wallahi kawai ni faɗan fira ne kawai muke ɗan chatting ne kawai, su wani fa da suke yi kashe dare. Ai fira no space no gap. Matasa na yi ko? Ka gani ko? Sun san suna yi, suka ce suna yi misali. To kaga ba daidai ba ne. To zarcewa kullum ka ji ba kyau, ka ji ba kyau, ka ji ba kyau, ka ce na kai sai ka ɗan kai wani lokaci za ka ɗan daina. Wai aka yanzu da ƙuruciyarka da yarantanka, saboda ka kai sai ka ɗan taɓa, sai ka ga ka fara farin gemu da farin gashi a ka, wai mutuwa ta barbaɗa maka gishiri kenan, sannan za ka daina. To kun yi da Allah za ka kai haka ɗan uwa? Ba ku yi ba. Ɗan zuƙe-zuƙen nan da ɗan bushe-bushen nan da ɗan lashe-lashen nan da ɗan shinshine-shinshinan nan, ayi ayi da ɗan afa-afe, ayi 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 da mutum ya daina ya ƙi, kuma yana taɓa hankali, yana taɓa tunani, yana taɓa ƙwaƙwalwa, wai shi sai ya ji garau, sai ya ji tarmazai. To matsalar shine wallahi in wani malaka ya kutubal da kai a kabari, wallahi za ka gane baka taɓa jin tarmazai ba sai a wannan rana. Shi tarmazai ɗin mala'ika ba irin naka ba ne, ko kai sai ka ji girim, sai ka ji kamar an ɗaura maka samu naka, sannan wai ka ji daidai. Saboda haka bar kai sufa ka tashi sama ne haka. Saboda haka to shi na mala'ika ya dinga suburbuɗanka, ya dinga dukanka, ya dinga tafkakka, to abin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka yan uwa mu kula da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ainihin a al'umma dangane da abin da suke kawo kasawa ba shi abin da suke kawo bushewar zukata. Allah ka kare mu alfarman Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A dunkule kenan, ba za mu yawaita abubuwan da suke yi wannan dai mun ba da masalsalai ne haka da sauransu. To menene alaman bushewar zuciyar? Alamomin bushewar zuciya shine duk wani wa'azi, ai wa'azi ka ji zuciyarka pum pum pum, a to akwai tashi hankali. Aka zo har kan abin da ake kake yi a faɗa a faɗa ka ji ƙemar gas, a to da matsala. Duk hanyar da za a cakule ka ka ji zuciyarka ta yi ke yi, to da ya fara auzu billahi za ka yi surf ka fice misali, wai kar ma ya zo wajen. To alamar zuciya fa ta samu matsala. Ka ji duk wani abu na Allah Allah wanda zai sinatar da kai Allah ba ka san zuwa wajen. An mutu ka ji ka ƙi jinin zuwa janaza, ka ƙi jinin wai sai ka je makabarta an raka gawa da kai. To in ka ga wannan ɗabi'un na shinshinan ka, to akwai alaman ƙasa wa zuciya na bibiyan ka.
An kira sallah ana hayya ala salata hayya ala falahi, kana ji kana gani ka ki tashi. Ai sallan a dawo ka ji ka kasala. Amma in ba sallan ba ne, ba wani abu ba ne na kirki, zaka je ka da nishadi. To na daga cin alama mafi girma na kasawa shi ne ka ji da harkar Allah kana da kasala. Wai za qamu ila salata qamu kusala. Daga cikin siffofin munafukai wanda zuciyarsu ta riga ta bushe, duk wani abu na ibada musamman sallah an za su yi, zaka suna nauyin jiki, suna kasale jiki. Ai zikiri, ai zikiri, ai zikiri, ka ji zuciyarka bata fashe ba, ka ji zuciyarka bata ji kaman gata ga Allah ba. To suka ce duk wanda zikiri bai ratsa masa zuciya ba, to akwai barazanar cewa to kila ba abin da zai ratsa mai zuciya, kuma akwai barazanar kasawa tana nema ta kama shi, yan uwa. So haka wannan na da cikin alamomin kasawa. Duk wanda ya ga yana ganin wannan alamomi a tattare da shi, to ya kuka da kansa, ya nemi hanyoyi da zai biya warware. Cin haram na daga cin abin da ke kawo kasawa. Shi na yanzu yanzu ma cin haramun ba, duk abin da yake haramun ne to yana kawo kasawa yanzu yanzu nan zuciya take bushewa. Allah ka tsare mu alfarman sayyidina Rasulullahi. Saboda haka sai mu kula da waɗannan abubuwa. To yanzu a dunkule mun ji kasawa, mun ji abin da ke samar da kasawatul qalb, kaswatul qalb, mun ji musalsalai da alamomi na in kasawa na shinshinanka ko in ya same ka ko abin da ya kama da haka. Kin gaskiya mana ciki ba, iri-iri kana ganin gaskiya ka ƙi, wai kai bai zo ta yadda kake so ba. Ka san abu gaskiya ne, amma saboda bai biyo ta ra'ayinka ba, bai biyo ta yadda kake so ba, saboda haka ayi aidiyan da za a yi ayi, kai ba za ka bu ba. To wannan shi ma ba ƙaramin hatsari ba ne, yana da cikin alamomi na bushewan zukata. Allah ka tsare mu albarkar manzo Allah. To wannan misali kenan. To menene tasirin zikirin Allah, yan uwa, wurin magance wannan kasawa na zuciya? Zikirin Allah ma, zikirin Allah generally, Maulana Muhammad Rasulullahi ya ga mana cewa yana bushe, yani shine mafi girman maganin kasawa, zikirin Allah. Annabi alayhi salatu wasallam ya ce mai innal qalba yasja kama yasja wal hadida fa inna jila'uha ko jila'uhu dhikrullah. Annabi alayhi salatu wasallam yake cewa zuciya na bushewa, ai zuciya na tsatsa kamar yadda ƙarfe ke yin tsatsa. Sai shugaba alayhi salatu wasallam yake cewa aljila, makankarin tsatsan kamar giris ko bakin mai ko man wanke tsatsa na zuciya, annabi ce zikirin Allah, an ji maulan Rasulullahi sallallahu. A dunkule zikirin Allah entirely gaba ɗayansa to magani ne na kasawatul qalbi, na qaswatul qalbi, na bishiyan zuciya. Shi yasa a wancan hadisi annabi ce kar ka yi wata surutu ba zikiri. Shi ma a wancan hadisi na ci azibu da amukum bi zikrillah, ku narkar da abincinku bayan kun ci da zikirin Allah. Kaga kenan zikirin Allah ne ke narkar da abinci, ba za ka samu cutar kasawa ba. Sannan zikirin Allah ne ke hana cutar surutu, ba za ka samu kasawa ba. Sannan shi ma zikirin Allah ne ke hana cutar duk da muka ambata na ba za ka samu kasawa ba. Ko zikirin waje ko zikirin ciki, kowane yana da aikinsa wurin magance kasawa. To wannan mun ji general. To menene fa'idan zikirin jama'a, kamar zikirin juma'a, kamar wazifa, wurin magance ainihin dattin zuciya ko bushewar zukata? To malamai suke cewa wallahi dukkan ibadu babu abin da ke kankara kasawa na zuciya kamar zikirin jama'a. Imamu Suyuti, Allah ƙara masa yadda, ya faɗa a cikin ainihin a cikin littafinsa Alhawi lil Fatawi, matattaran masu neman fatawa ko kuma matattaran fatawarsa, wani littafi ne 02, da aka tambaye shi akan menene fa'idan zikirin Allah jama'atan, sai ke ba da wani fa'ida, sai yake cewa shi Allah ta'ala ya sifanta zuciya da dutse wurin tauri in ta bushe. Sannan kuma annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana cewa zikirin Allah ne kaɗai ke magance wannan bushewar zuciyar, shine giris ɗin man giris na zuciya. Sannan alƙur'ani ma ya gaya mana ko allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ko ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Alƙur'ani ya ce mana zikirin Allah ne kaɗai ke samar da natsuwan zukata. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla.
Allah ya ce wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta. Kamata mai Allah da me? Sai ce wanda ya zikirin Allah kuma ya sallah. Zikirin Allah ya fara kira, wa zakara isma rabbihi wa sallah. Wanda ya ambaci sunan ubangijinsa, me kenan? Zikiri. Fa sallah, sannan ya tsaye da sallah. Zikirin Allah ya fara kira ko su haka haka ƙa'ida take tafiya. So Imam Suyuti sai ke cewa tunda Allah ya sifanta zuciya da dutse, sai ke cewa to ya nuna ƙarfin zuciya da kwatanta ƙarfin dutse, kuma ya fi ƙarfin dutse ƙarfi. Sai ce to dutse ko an san ƙarfin gaske ke fasa shi, haka ne? Sai ce to ka kwatanta ƙarfin mutum ɗaya da ƙarfin mutum biyu da ƙarfin mutum uku da ƙarfin mutum huɗu da ƙarfin mutum biyar da 100 wurin dukan dutse, wanne zai fi saurin fasa dutse, na mutum ɗaya ko na mutum 100? Haka ne ko ba haka ba? Sai ce to zuciyarka ka kwatanta ta a matsayin dutse, ka kwatanta zikiri a matsayin guduman fasa dutse. Sai ce to ɗauko wannan guduman a matsayin naka kai ɗaya dukan guduma ɗaya. Ka ce la ilaha illallah, to kama zuciya kiririm, to za ta ɗan yi ɓako-ɓako, kamar yadda an kada ki dutse tun kwal zai ɗan yi ɓako-ɓako tsatsan nan na baya ko? To in kana so ma ka dake shi tsatsa ya fita, kam ya ke yi? Ba sai an dafa shi a cikin wuta ba? In ya tausa ya yi zafi, kana dukan shi duka ɗaya, biyu, uku, sai ka ga ya kwakwaɓe, ya girgije, ya koma asalin ƙarfensa, kuma ya ƙara haɗe kai, ya yi ƙarfi, duk tsatsan zai fice da zafin wuta da zafin menene dukan guduma. To tunanin Allah da anxieties na damuwa da kake tutunuwa da laifukanka da tuba da nadama shine wutan da ke ta farfasa zuciya daga ciki. Ta waje kuma kana mata guduma, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lala muna ganewa da kyau? Can tunaninka idan fa kana zikirin Allah ko da na jama'an ne, zuciyarka ba ta kan Allah, ba fa za ta yi laushi ba, ba za ta samu khushu'i ba, ba za ta ji tsoron Allah ba. So haka za a ta duka guduma ne ɗiɗiɗim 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 ɗiɗiɗim, amma zuciya ba za ta ci duka yadda ya kamata ba. Don me? Ba ta tafasa ba daga ciki. Kenan me ake buƙata? Ana so lokacin da ake zikiri ta ciki kana hararo Allah, kana ganin girman Allah, kana hararo kankantan kanka da zunubanka da laifukanka, ko ma haibatu hadratullah, kwarjinin jalala Allah ya bugi zuciyarka, ka ji tsoro. To daga nan duk gudumar da aka doka mata kawai sai dattin da wannan kasuwa sai tarwatse tar, kamar yadda idan ƙarfe ko dutse ya yi zafi a wuta kana dukansa shikenan. Baka ga masu fasa dutse sai sun sa wuta ba? Baka ga masu dukan ƙarfe sai sun sa shi a wuta ya ja ba? Baka ga in ya ja yakan yi laushi ba? Baka ga dutsen shi ma in ya ji wuta yakan yi laushi, aka fasa masa guduma ɗaya biyu ya fashe ba? Ai zuciya kenan. Karatun zuciya kai maka ɗan uwa. To kwatankwacin zikirora da ake na jama'a wurin fasa zuciya da ƙasa wata, kwatankwacin nauyin kilo ne na inji. Alal misali, yanzu ana so inji ya ɗauki wani kaya mai nauyin kilo 100, wannan ya ɗauko nauyin kilo 1000, wannan ya ɗauko nauyin kilo 10,000. Da Allah wanne fi nauyi? Eh? To idan muka haɗa harasanmu, mu ƙaddara nauyin gudumarka a hadara ya danganta da ƙarfin zuciyarka da ƙarfin ruhinka a hadara ɗin. Idan ruhinka na da ƙarfi, to gudumarka na dukan zuciya tana da nauyi. Idan ruhinka fake-fake ne irin namu, ba ƙarfi, to haka za a ji fanka yau fanka yau, kamar tsinken siyayi, kamar guduman siyayi. To sai ya haɗa da guduma na fake-fake mara nauyi da gudumin ka mai nauyin nan, kai ma da naka mai nauyin nan, kai ma da naka mai nauyin nan, sai muka haɗa ƙarfin gudumominmu duka. Guduma na kilo 1, naka kilo 10, na wannan kilo 30, na wannan kilo 40, na wancan kilo 100, na wancan kilo 1000. Sai muka haɗa da kalma ɗaya, sai muka haɗa kilo kilo kiloli ya kai kilo kaman 10,000. Da kalma ɗaya muka ɗaga, muka ce la ilaha illallah, Muka buga mu zukata za ta sha menene? Dararam. Da Allah, dukan nan wannan nauyin kilo na wannan kalmomi da muka hada na kalmar shahada ta kai dukan kilo ɗina guda ɗaya wanda bai da nauyi ya kai? Bai kai ba. To ka ji fa'idan zikirin jama'a, wannan haɗa murya. Shi sa in wani yana so ya wuce, sai ka ga ana ɗan haka haka, ma'ana murya, shi haɗuwan murya shi ne sirrin. Idan wani yana fita ba murya ɗaya ba, to yana rage ma gudumar nauyi ne fa. Haka ne, duk wanda yake fita ba a seti ba, to ya rage ma gudumar nauyi, ma'ana kalmar shi yanzu ta fita bata shiga cikin nauyin setin nauyin kilo ba. Shi sa da kaga ana da'ira za ta fashe, sai kaga an saisaita, a ɗauko daga tushe, a haɗa baki. Haɗa bakin shi ne sirrin. Na so kalmar ta tashi tare, ta sauka tare. To advantage ɗin na yin wannan zikirin duka, yanzu in ni ɗaya zan yi zikiri, to guduma ɗaya kilo 10 ne nauyinta. Su bai wuce tafasa dutse wanda kwata-kwata girman shi bai wuce girman hulana ba misali. Idan ko muka haɗu mu 10, muƙaddara kowa nauyin kilo 10 10, da Allah kilo nawa kenan? Kilo 100. Da Allah, nauyin guduma kilo 100 ta fi ƙarfin hulana ko ba ta fi ƙarfin dutse ƙarfin hula ko ba ta fi ba? Ta fi. To idan zuciyarka ta fi hulan girma, ta fi hulan ƙarfi, to gudumar ka kilo 100 a kilo 10 ba zai fasa zuciyar da sauri ba, ba zai dagargaje ƙasa wata da sauri ba. Amma da muka zo muka haɗa da'ira da kilo 10 na da naka da na wani, muka ɗaga lokaci ɗaya, muka rusa mu zukatanmu duka dararam. To fa'idar da ka samu shine da kilo na da kilanka da kilan mu duka, shine aka daki zuciya na da shi, shi aka daki zuciyarka, shi aka daki zuciyar wannan, shi muka daki dukan zukatanmu gaba ɗaya. Maimakon ɗaya ɗaya kun mu dukan guduma ɗaiɗai, yanzu mun haɗa gudumomi 100, mun ɗauki zukata 100, amma kowace zuciya an dake ta da guduma mai nauyin kilo 1000. Ta yi daidai da mai nauyin kilo 10? Da Allah, wurin fashewa wanda za ta fi saurin fashewa, mai ɗaya ko mai duka? Mai duka. Yan uwa, wannan abin akwai fa'ida a taro a zikiri ko ba fa'ida? Wannan na daga cikin sirrin sufaye wurin taruwa a zikiri tare da harce ɗaya da murya ɗaya, saboda fa'idan dukan zuciya da fa'idan raɓarɓashe ƙasawar zuciya da ɓamɓar tsatsarta da wanke dattinta da fasa ƙasawarta da narkar da ita da mata dukan sakwara ta kirɓita dububus a cikin Allah da cikin ƙaunar Maulana Muhammadu Rasulullah. Yan uwa, muna ganewa da kyau? To wannan na daga cikin fa'idar zikirin Allah a jama'a da kuma sigar zikirin wurin fasa zuciya da wurin kankare ƙasa wa zuciya. An fahimce ne da kyau? An fahimce ne da kyau? To yana da kyau mu dinga zuwa zikirin juma'a akan lokaci kuma da wuri, don mu kwasa da wuri, don mu ɗiba da yawa. Domin matsalar shine in baka yi dukan ligib ba, baka yi mata dukan nikan fulawa ba, ko dukan nikan kuka ba, ko dukan kirɓan sakwara ba, ko dukan kirɓan mandako ba, na fata mun gane, to kana tashi gobe za ta dawo inda take. Ai shu'uma ce ba ta ji da wannan zuciyar ba, sai ta haɗe da ƙarfin da ya fi ƙarfinta, sana ke samun zaman lafiya. Bari baka misali, kila wurin kasuwarka akwai mata kaman kala 30 ko kala 20 ko kala 60 ma, kila ma abokan kasuwarka duk mata ne. Wallahi karkai mamaki, ka sha zikiri, ka sha zikiri a da'ira, in baka da kuka yi luƙi da kyau ba, wallahi kana zuwa mace ɗaya ta goge maka wannan dukan luƙi da aka maka yau, jibi ko gobe zuciyarka ta koma fumfurin ta koma gidan jiya. Na rantsi da Allah, mace ɗaya. Kuma karka ce wai ta taɓa ka, da kalman bakinta kawai biyu uku shikenan ta soka maka guba a zuciya, ka ji daɗi har ka yi sha'awanta, har ka bi ta kuna ta gwalangwasan surutu, har kai mata ragi ma baka sani ba. Ana yi ko ba yi? A haba, da gudun tsiyama tuntuna zaka ce in hajiya kenan to ka shikenan. To wannan shine abin da ke faruwa, ƴan uwa. To banda ma wannan kasratul kalam din, yawan surutu, rabababa, yawan ci barkatai, har ga su nan dai abubuwa gane gane ma na ida kadai ya shi zuciyarka ta bushe, ƴan uwa. Kaga wannan, kaga wannan, kaga me, kaga me, Ga su nan, musamman wannan jangwale-jangwalen wayoyin namu, ka dinga leƙe-leƙe kenan a waya da shiga wurare. Duk waya ta hana mu zikirin Allah da yawa da daddare, ta hana mu karatun Qur'ani, ta hana mu abubuwa. Duk kowa kaga shi kikiyu kikiyu waya yana dile dilin da danne danne. Awa ɗaya biyu mutum yana kan waya bai zikiri ko so ɗaya ba, bai karatun Qur'ani ko rabin izu ba. Yanzu kowa ya je bacci da waya yake karasa bacci, ba da zikiri ba, ba da cabi ba. Idan da na falaka ainihin raka goma goma kake a cikin awa uku uku, to waya sai ta zabge maka alƙur'an awa biyun kai wasa ko awa ɗaya da rabi. Da ƙyar za ka dinga awa ɗaya dai, wai kai ma sunan kan mujahidi ke ni awa ɗaya dai. To saboda haka wannan shine siffar tasirin zikirin Allah a jama'a wurin rushe zukata. Allah ka ba mu nasara, albarka manzo Allah. Sai na biyu, shi ma tasirin zikirin Allah a jama'a haɗe wurin rushe zukata shine Alƙur'ani ya siffanta yaƙi a cikin gayya, cikin sahu, cikin jama'a a matsayin abu mafi girman samun nasara. Ha'a, ba shi ne a cikin yaƙin Badar da Allah subhanahu wataala ya ce masahabban Annabi idan kafare ba su ninka su, ina ga kamar da farko ko 10 ne ba, duk wanda ya gudu ya gudu a kaza. Allah ya ce to yanzu na sauƙaƙa muku, idan har ba su ninka ku uku ba, to kar wanda ya gudu, amma in sun ninka ku fiye da biyu an kai uku, to in mutum ya gudu babu laifi. Kenan idan kafirai 1000 ne, idan musulmai sun kai 500, to idan za a sha fagen daga ba wanda ya sai gudu. Haka Allah ya ba da doka. Har yanzu wannan dokan haka yake lawa mulkiya mace. Sai malamai suke ci, sai Alkurani ya ce to bari ku ji siffar mu'mina idan suna yaki. Innal ladhina yaqatuluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanu marsusun. Allah ya ce waɗanda suke zikirin, ai suke yaƙi cikin tafarkin Allah, safan a sahu a haɗe, sahun kai ka ce gini ne a jere sibil sibil, wannan bulo bai fi wannan ba. Yanzu wannan ginin ba sibil sibil ba, ba gashi ba, wannan tile wannan kan wannan, wannan kan wannan, ko kaga wani alamar karkata a nan, ba gashi reras ba, da Allah bai zauna ba, to da wannan ya goce fa ya sumbule, an samu matsala. To haka wurin gina bulo din wannan katangar masallacin nan, da wani bulo ya karkace, gina ba zai gina ba, zai tsage, zai wargaje, zai rushe. To yanda kaga wannan kwatancen da Allah ta'ala yi, haka ya ba da siffar yanda in za a yaƙi kafirai, to a irin wannan sahun a yaƙe su da kirban takobi. To wai shin ka san cewa kana da kafira wacce tafi kafiri kafirci a tattare da kai, ita ce zuciya? Ka san cewa kafirar zuciyarmu tafi kafirin kafiri kafirci? Wallahi ka san wannan? Ka san cewa idan kafirai suna buƙatar ninkin musulmi kaza, kai kuma kana zuciyarka tana buƙatar ninkin ba ninkin ba ninki wurin haɗa gayya wurin yaƙata? So haka yanda ake makafirci taron dangi da kafirai don a yaƙe su musulunci ya zauna lafiya, kai ma ka nemo abokan taron dangi a yaƙi zuciyarka don a zauna lafiya, ɗan uwa. So haka idan baka da abokan taron dangi wanda ake yaƙin zuciya, ka shiga uku. Alƙuran ka shiga uku. So haka nemo wannan, nemo wannan, mu zo mu haɗa da'ira mu ta mata lugude, kikikif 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 kikikif, yuqatuluna fi sabili saffan. Wannan saffan ɗin a sahun yaƙi ana tafiya reras reras, mu kuma a sahun zikiri kalma a haɗe shine saffan ɗin. Kalmar mu a haɗe za mu ɗaga takobin, a haɗe za mu caka mata cus cus, ɗim ɗim. Akwai mai gora, akwai mai sanda, akwai mai kifiya, akwai mai guduma, akwai mai bindiga kusha kusha, akwai mai bom tim gaba ɗaya. Taron dangi ake mazuciya yan uwa, sai an mata tabbas, an mata lugui, shine kaɗai zaman lafiya. Na rantse da Allah, wallahi akwai mafi tausayin abin tausayi a halitta shine mutumin da bai da da'ira irin wannan da yake zuwa ana mazuciyarsa dakan sakwara, ko da kuwa akalla duk sati ne kamar da muke zikirin Juma'a. To ya fi zama mummunan abin tausayi a al'umma alƙuran fiye da kowa, fiye da talakan talak, fiye da talakan fitik. Ba mutane mara kuɗi shine abin tausayi ba, a to ƙurin abin tausayi shine wanda bai da abokan da za su haɗu, su haɗa ƙarfi da ƙarfi su mazuciya taron dangi, su mata luƙui, su mata tatas, to ya fi kowa zama abin tausayi.
Allah muna ganewa da kyau. So da haka wancan da wannan abin ka haɗa guda biyu zai baka fa'idar taruwa da harce ɗaya, da kalma ɗaya, da guduma ɗaya, da kifiya ɗaya, da mashi ɗaya, wani caccaka zuciya da mata dakon dakan sakwara don ta yi liƙwi, don ta ba Allah ta bi Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu. Idan ta yi liƙwi, ta yi tubus, ta yi taushi, to shi kenan an zo na lafiya. Sai ka kana biyuwa ma Allah, kana biyuwa ma manzo Allah, kana biyuwa ma bayan Allah lafiya lafiya, baka zama wani sandararren ƙarfe ba, baka zama wani sandararren ice, sandararren ma kwantararre, ka ga an samu matsala. Ka zama ice sandararre, bushashe kuma kwantararre. A miƙe ka bala'i, sai an tashi dubu ta tarorin miƙe kama, kuma ana matsawa ma ka karye bal. Dan ice tun yana ɗanye ake menene ake tankwara shi. To kai ka riga ka bushe, ka zama gandame mai, ka zama bawo, kuma ka lankwashen, kuma ka bushe a lankwashe. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To idan ana so kai laushi ka tankwaru, sai an sa ka a wuta, ka sassaƙo, ka daddaku, ka narku, sannan a tafasa wannan icen, a girka shi da ruwa, to sai a miƙar da shi. Kamar yadda an dutse ya lan an ƙarfe ya lankwashe, sai an sa shi a wuta yayi laushi, sai a miƙar da shi a dake shi da ake so. To wutan da zai tafarfasa zuciyarka shine nadama da jin tsoron Allah da kallon girman Allah. Guduman da zai miƙar da zuciyar shine zikirin Allah, in ji Maulana Muhammad Rasulullah. Saboda haɗuwa a tare mai zikiri a tare, ka ji kaɗan daga cikin fa'idar sa wurin bushewan, wurin ƙanƙare ƙasawa da ƙanƙare tsainin tsatsar zuciya. Bari ba da misali. Duk lokacin da aka yi zikirin Allah, za ka ji an gama, za ka ji zuciyarka ta yi wasai. Haka na ba haka wani. Amma fa kafin sati za ka yayi ka yayi, ka ɗibo ta nan, ka ɗibo ta nan, ka lafta ƙarya, ka ci naman mutane, ka yi gulma, ka yi kaza, ka yi kaza, ka ɗan ci guntun haram, ka ɗan ci shubuha, ka ɗan ci ƙamayamaya, ka ɗan ci riba, ka ɗan yi zumbutu, ka yi kaza. Haka na ba haka ba ne. Kafin sati zuciya ta ƙara him, ta ƙara hawa. To dalilin yin zikirin juma'a sati sati kenan. Sai a ƙara taruwa, a ƙara mata dukan luƙui, ta ƙara bajo. Shi yasa duk abin da kake yi, karka da zikirin juma'a yana wuce ka, ko baka ɗariƙa, mana ko baka wazifa, ka dinga zuwa za'irar zikiri, saboda suna da wani kirari da annabi ya musu, ya ce humul qaw, da Allah ne ya musu, humul qawmu la yashqa bihim jalisihim. Su masu zikiri ba su ne mutanen da Allah ya musu wani kirari na tashin hankali. Wallahi wannan kirarin ko annabi aka ma, banda annabi ya fi ƙarfin ya ji kai, to da ko annabi aka ma, inda misali ba din ya fi ƙarfin ya ji kai ba, to da ya kamata ya ji kai. Wallahi kirarin da Allah masu zikiri su ne kirarin da Allah ta'ala ya ce musu, su ne mutanen da matsiyaci in ya zona da su, a ran da ya zona da su ya yi arziki. Ka ji wannan kalma din girman Allah. Ka san dalilin faɗin wannan kalma? Idan muka zo na muna zikiri, hadisi ne na Muslim, hadisai sun kai kusan guda biyar, waya daban-daban. Hadisin yana ba da ma'ana ɗaya. Hadisin yana farawa daga cewa inna lillahi mala'ika sayyahina fil ard ko sayyarat fil ard. Allah yana da wasu mala'iku masu yawo lungu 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 a doron ƙasa. Ka samu da suke nema? Yaltamisuna majalisar zikir. Annabi ce suna neman mazaunan zikiri. Ƴan su sunan su ƴan ina da zikiri. Fa iza wajadu qauman yazkuruna Allah anin tanadaw halumu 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 ila hajatukum. Idan suka samu mutane suna zikiri, sai su kira junansu, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo ga abin da muke nema. Fa yudufuna bi ajan hatiha, sai su kewaye mutanen masu zikiri da fuka-fukai, ila sama'id duniya, har sai sun taɓa saman duniya. Fa yaqul, sai su ce Allah, ya rab, ya Ubangiji, inna hazihi ibad, inna haula ibadika yuhallilunaka wa yukabbirunaka wa yuhammidunaka wa yuqaddisunaka wa yusabbihunaka. Allah, ga mu mun zo mun samu abin da muka zo nema. Bayinka ne muka same su a cikin masallaci sun yi da'ira, suna kwara da zikiri, suna tahmidi, suna tasbihi, suna tahlili, suna taqdisi. Kenan idan aka samu masu alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah suna ciki, subhanallah, subhanallah suna ciki, la ilaha illallah illallah mu kenan muna ciki. Haka kowane nau'in zikiri, karatun Qur'ani ne, tilawa aka yi tukuri ana yi, suna ciki. Duk Qur'ani ya zo, duk hadisai ya zo kala kala. To bayan nan sai Allah ta'ala ya ce, to me suke buƙata? Sai su ce, Ubangiji, suna neman gafaranka. Me suke tsoro? Sai mala'iku su ce suna tsoron azabanka da neman tsire daga wutanka. Shin sun taba ganin wutan ne?
Sai mala'iku su ce Allah ba su taba gani ba. To ya inda sun taba ganin wuta? Sai mala'iku su ba mala'iku su ne suke magana a madadin mu. Mu kuma muna ta la ilaha illallah, mu koma mu ma manta da wasu mala'iku. Su kuma suna can suna ta gyara mana fada a wurin Allah. Allah da sun ga wuta da sun fi zikiri kamar za su tashi sama saboda tsoron kasa su a wuta. To me suke kwaɗayi? Aljannanka da rahama. To sun taba ganin aljannan ne? A'a, yaya da sun taba gani? Allah za su dinga zikiri sai sun kusan tsinkewa, ba burki, ba boris, ba giya, haka su kawai ba ci ba sha, su zama mu saboda kawai sun ga aljanna. To kaga wannan ba fa, waɗannan fa wanda ba su balaga ba kenan a zikiri, su ne ake kwaɗaita musu aljanna, ake ba tsoro da wuta. Amma balagaggu a halara na zikiri, to sai sun fi ƙarfin aljanna billahi lazi. Karka ce wasa nake. Su ka samu da suke nema, ubangijin aljanna suke nema. Su Allah suke so, su ba aljanna ba. A wanda ya samu Allah, ina magana aljanna? Aljanna fa gidan baki ne fa. Da Allah, da mai gida da gidan, wanne ne ya fi kamata ka samu a hannu ram? Oh, haba da Allah. An ka sami mai gida, duk gidan mai gida naka ne. To su yan zikiri irin namu, su Allah suke nema, yuriduna wajha, su zatin Allah kawai suke nufa zikiri. Ba maganan aljanna ba, maganan kaza kaza ba. Amma da ke yan ƙaramin level ne, yasa mala'iku sai suke magana da general level. To yaya inda sun ga aljannan za su fi dagewa su kaza kaza, haka mala'iku za su ba da ansa a madadin. To sai Allah ta'ala ce to ibshiru, ku ba su albishiri, na ba su abin da suke nema, kuma na tsarar da su, na tsiratar da su daga abin da suke tsoro. Shi ne na musu alƙawarin aljanna, har ma sai ya ce ishhudu ya mala'ikati, mala'iku na kafa ku shaida. Wai Allah ne zai kyauta sai ya kafa shaida. Gaji Allah da wani irin abu kamar da abin dariya goma haka wani. In ya ce ya baka ko ne sai ya ce ya hana. To wai sai ya ce ku ishudu ya mala'ikati, mala'iku na ku na kafa ku shaida. Yadda mana wai dan a gaya maka abin da ba zai tashi ba. Na ba su aljanna, na kuma tsira su daga barin shiga wuta. Sai mala'iku su ji abin kuma yayi girma. Sai ce kai Allah haka da gagawa. Sai ce ƙwarai kuwa. Sai su kalli masallacin, sai su ga akwai wani ya zo yana na a ƙofa masallaci bai shigo ba. Wai yana jira na ne misali, ko yana jiran Malam Iliya ne, ko yana jiran Malam Abdul Muttalibi, ko yana jiran ustazu ya dan fita ya bashi ₦10,000 shi da ya zo karɓa. Kaga shi ba zikiri zo ko ba ga wani, amma ya san aka gama zikiri ya ufe ta ce shikenan kuma. Saboda yana nan ya makalkale a ƙofa. Dan ma kar ya tsaya a waje ya za kai ka fita cikin shi yana ta nan, sai shigo dan makale a can lungu ko dan makale a nan ko tsaya a jikin go yana lekowa da yana ganin dai kada ka gudu. Sai malaku su ce hunaka fulanun ja'a li hajati. Wannan na ba da misali. Sai malaku su ce Allah akwai fa wani, sai sun kira sunan shi. Kaji har ya ci albarkacin sai an kira sunan shi saboda ya zo wurin mai yan zikiri. Allah misali sunan ka Lado. Allah akwai Lado ya zo karɓan kuɗin shi ne wurin Malam Sale misali. Yaya yanzu wannan bonanza Allah anya a haɗa da shi? Ka samu da Allah zai ga musu sai ce humul qawmu la yashqa bihim jalisihim. Sai Allah ta'ala sai ce musu a ina, ai sun fi ƙarfin haka wallahi a wajena. Ai albarkacin kaza kadangare zai sha menene? Su ne mutanen da matsiyaci bai zama da su. Daga ran da matsiyaci ya zo wurin su to an mishi arziki. Mai kallon yan zikiri an ba shi aljanna, mai jiran yan zikiri an ba shi aljanna, da nassin hadisin Annabi Muhammadu, ingantaccen hadisi. To da Allah yana ga mai zikirin shi kuma wanda ke kallon ka an ba shi kyautan aljanna kamar sweet, kamar minti. To kai kuma me kenan? Kaga kenan abin da na faɗa da ya tabbata ko? Kaga kai kenan wusha nan ko ba ka wani? An ce wa Fulatani a ainihin Alhaji ya ce ai wusha nan. Eh, Makka so huɗu wusha nan. Ya ce ya hai annabi ja. Shi yanzu ya wuce Alhaji sai da ya ce annabi ja. To wannan shine fa'idar zikiri yan uwa. Saboda haka abun tausayi ne a ce mutum bai da da'irar da zai dinga zuwa yana zama yana jin zikiri ana yi da shi ko da so ɗaya a wata ko da so ɗaya a sati. Da haka nake zabar da yan uwa, ko kana ɗariƙa ko ba ka ko ka karɓi zuwa ko karɓa ba, kai ka samu zikirin juma duk da ke ka dinga zuwa da sati ana yi da kai saboda samun wannan bonanza, domin bonanza ce.
Na rantse da Allah, ka samu abin da ya kai wannan abin daraja a ranar Juma'a, to wallahi billahi ban shi. Ka san dalili? A fa wannan lokacin da ake yin zikirin Juma'a nan shine fa awa ɗaya wanda Annabi ya mata wani kururuwa a hadisi, hadisai guda uku. Mazala ya kururuta ya ce ranar Juma'a akwai wata sa'a guda ɗaya, duk wanda ya samu wannan sa'a ya dace da ita ya roƙi Allah ko na addu'a kada'an, Allah sai ya karɓa masa. Annabi ya ki faɗa da farko, sahabbai suka dinga lalibai, suka dinga lalibai. Can sai Abdullahi bin Umar sai gano, sai ce alƙur'an ya gano. Sai aka ce wane ne? Sai a ce sai ya haɗa maganganun Annabi, ranan kaza Annabi ya ce kaza akan wannan magana, ranan kaza ya ce kaza, ranan kaza ya ce kaza. Da farko suka ta lalibai, har yanzu akwai masu lalibai wanda ba su gano hakikanin karatun sirrin ba. Ranar Juma'a ne kaɗai ake da wannan awon. Wasu suka ce lokacin bullowar rana ne, wasu suka ce ina ɗan zaman nan da liman yake yi ranar Juma'a idan ya ɗan huɗu ba wannan sakan 5 ɗin, wasu suka ce shi ne. Shi za ka gana ta riga rige wurin addu'a, alƙur'an ba shi ba ne. Ya zan ba shi ba ne. Wasu suka ce bayan lasan Abu Huraira da Abdullahi bin Umar suka haɗa hadisan, suka haɗa na sai ce wallahi sa'a ɗaya ta ƙarshen ranar Juma'a ne. Sa'a awa ɗayan ƙarshe daga ita faɗawa rana ita ce wannan awar. To da Allah wannan awa ake zikirin Juma'a, wannan ne ko ba wannan ba ne? Ashe duk Juma'a duniya masu zikirin Juma'a sai sun dace da wannan awa na karɓan ibada mutlaqan mubasharatan, wanda ba kowa ke dace da wannan awa ba sai su. Saboda Annabi ya riga ya ba da bonanza, ya ba da garantinta. Kuma ka san abin mamaki, a wannan awon za a tashin alkiyama, haka Annabi ya faɗa. Busan ƙaho fuɗin da za a yi, to aka busa muna da la ilaha illallah, Allah ba mutum lafiya ba, ai ta busawa gaba gaba ne, ai ta busawa, a busa so 1000. In dai kana la ilaha illallah za a busa alkiyama, a busa so 100,000. Ko a jikin ka ma za ma ka ji me ma aka yi, sai dai ka waye gari ka ganga tsindin aljanna. Wannan shine alƙawarin Allah da alƙawarin Maulana Rasulullahi. Sai haka muna nasiha da ranar Juma'a mutum ya tattali wannan lokaci ya dinga zikiri a ciki domin fa'idantuwa da alkhairin da ke cikin wannan lokaci. Allah ka samu dace alfarmar sayyidina Rasulullahi. A lokaci ya wuce ba za mu ansa tambayoyi ba, nake abin da muka yi ya wadatar, ba sai an yi tambaya ba. In ya so wanda tambaya mu tara rana ita sai mu tambaya. Allah ka samu dace, Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu gama lafiya. Alfarmar Maulana Muhammad Rasulullahi. اللهم صل على سيدنا محمد بالفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. سبحان.